الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتعمكم وتعمنا نفحاته وخيراته. Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna muna daga bara Allah ya kawo mu bana cikin ƙoshin lafiya kuma da cikakken imani insha Allah. Alhamdulillahi, an tashi da azumi yau an yi ɗaya kamar yadda muka yi azumi bara, gashi Allah ya raya mu da lafiya kuma ya ba mu dama gashi mun taru a wurin wannan tafsiri kamar yadda aka saba. Alhamdulillah, watan Ramadan wata ne na azumi na farilla wanda yake Allah ya sa shi azumi ya zama garkuwa ga masu jin tsoron Allah. Da haka watan Ramadan yake wata mai albarka ga muminai kuma wurin cin riba ga masu bauta Allah, kuma wata ne abunsu zuwa ga zukatan arifai masana Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane ga wannan azumin watan Ramadan, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am masakin wa ta'am miskin man tatawwa khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah na ce ya ku masu imani, sani an wajabta muku yin azumin watan Ramadan kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. An sa ku azumin watan Ramadan ko cewa haƙiƙa za ku samu attaqawa, shi da jin tsoron Allah. Shi azumin da aka sa ku kwanuka da ƙidanyayyu, amma a ce ba wasu kwanuka ba ne masu yawa. Cikin ku wanda a Ramadana ya kama bai da lafiya ko yana kan halin tafiya, to ya aji azumi, amma bayan sallah ya rama wasu kwanuka daban daidai waɗanda bai azumi ba. Waɗanda ko ke iyawa a farkon wajabtawa kenan, sai su haga cewa za su yi ba, suna iya ci da miskini da duk aka kai azumi. Allah ya ce kuma in sun ƙara bisa ga haka to ƙarin alkhairi ne. Amma da duk da haka Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumin nan tunda kuna iyawa yafi alkhairi gare ku, in kun san haka ya fito ku aikata. Daga baya kuma aka wajabta in dai mutum na iyawa to dole ya azumin nan. Faman shaida minkum sharafa falyasumhu, da yana zuwa daga baya. Allah ya jinjina ya ba mu wannan wata, ya ce watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi, yana mai shiryawa ga mutane kuma yana mai yin bayanin shari'a.
kuma yana mai rarrabe ƙarya da gaskiya. Don haka da yau cikin ku duk wanda ya halarci tsaya watan Ramadan kuma yana da iko, yana mukallafi, to falle ya sumhu, wajibin shi ne ya azumce shi. Amma duk da haka, wanda ya zama marar lafiya ko a halin tafiya yana iya ya sha azumi, bayan sallah sai ya rama kwanuka daidai waɗanda ya sha. Allah ya ce ku sani ya sauƙe muku cewa in ba lafiya ko kan halin tafiya ku ci daga baya ku rama, saboda Allah na nufin sauƙi gare ku, baya nufin tsananta muku. Amma dai ku cika idan ya watannin nan, shine kwanukan watan nan, ku girmama Allah, ku gode mishi akan shirye da ku da yayi. Hakika za ku zama masu godiya ga Allah. Wannan alƙur'ani kenan. Imam Bukhari ya fita cikin ingantaccen hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani cikakke da neman ladan Allah ga aikin da yayi, to Allah ya gafarta mai duk abin da ya gabata na laifin da yayi. Haka wanda ya raya daren Lailatul Qadari yana mai imani da neman ladan Allah, shi ma an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubin shi. Idan mutum ya abin da za a mishi gafara, sai aka iska cewa an riga an yi gafarar, to ba a cewa an fasa, sai dai a mishi ƙarin lada da daraja wurin Allah subhanahu wata'ala. Zala na cewa azumi garkuwa ne, wanda ya tashi da azumi kada ya mu'amala da matan shi sai dare yayi, kada ya fasikanci, ko da wani zai zage shi kada ya rama, in ma ya ja shi faɗa kada ya dasu faɗa, sai dai ya ce mai ni mutum ne mai azumi, ba zan biye maka ba. Maza Allah ya ce na rantse da wanda rayuwa ta take ga ikon shi, warin bakin mai azumi saboda azumin nan, to Allah na jin daɗi ne ya fi turaren miski daɗi wurin Allah. Allah ya ce ga hadisi kudusi, mai azumi zai ba abincin shi, ya ba abin shan shi, ya bar sha'awa ce saboda ni, in ji Allah. Wato har in za ka yi azumi, wajibi ne kasancewa kaya shi don Allah ba da wani abu ba. Allah ya ce azumi kaya na ne, ni ke da abuna, kuma ni kaɗai ke iya saka mai azumi da shi, ma'ana ni kaɗai na san sakamakon da zama mai azumi. Amma in ba shi ba, duk abu mai kyau aka yi zan nunka shi 10, amma shi azumi ni ɗaya na sai aka dunkin da nake mishi. Aka an fitar da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ba mai azumi abun kari, Allah zai ba shi lada azumin wanda ya ba abun karin nan, ba da an rage mishi komi na azumin shi ba, kuma komi ƙarancin abun da ka ba shi, ko da tsagen dabino ne. Manzo Allah ya ce wanda ya gangancin kare azumin watan Ramadana babu wani uzuri, ba rashin lafiya, da zai yi shekarun maiki yana rama azumin nan ba zai ramu ba. Ibn Abbas ya ruwaito cewa manzo Allah ya ce cikin darajar da aka wannan dare na wannan wata na azumi akwai daren Lailatul Qadari, wanda manzo Allah ya ce yana cikin 10 na ƙarshe, da ya zama saura 9 ko saura 5, haka dai mara haka za a neme shi. Haka manzo Allah ya ce wurin yin bushara, ya ce sallolin nan guda 5 da jumo'in nan da aka yi sati-sati da Ramadana da ake shekara-shekara suna karkare zunubin da aka yi tsakaninsu. Wato in kai wannan sallah, misali mu ce asuba, to in ka zo kai azzuhur, duk laifin da kai tsakani Allah ya gafarta maka. Haka in kai la'asar, laifin da kai daga sallah azzuhur Allah ya gafarta maka, haka ne. Haka in ka zo kai juma'a, to laifin da kai daga waccan juma'a zuwa wannan Allah ya gafarta maka. Haka watan Ramadan ka yi na bara, da ka zo na bana ya zo, to in kai azumin Ramadan Allah ya gafarta maka duk ɓannar da kai daga bara zuwa bana. Amma da sharaɗin in an nisanci kaba'ira, kaga in mutum na kaba'ira to ba magana kuma samun gafara gare shi, saboda manzala ce idajtunibatil kaba'ir, in an nisanci kaba'ira idan saga'ira Da Ramadana ya zo an gafarta maka. Haka an fito daga Salman ya ce manzo Allah ya muna huɗu ba sallallahu alaihi yini na ƙarshe ko ranar ƙarshe ga Sha'aban, ya ce ya ku mutane, ga wata nan mai girma ya zo ya lulluɓe ku, wata mai albarka wanda ya ƙunshi wani dare wanda ya fi dare dubu ko ya fi wata dubu. Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Lalle Lailatul Qadr ya fi wata dubu na Allah. Wannan wata da ya zo muku na Ramadan, Allah ya wajabta muku azumin yinin shi, sannan kuma raya daren taɗawu'i ne. Wanda ya yi ibada neman kusanci ga Allah a cikin shi, ya yi wani abu na nafila wanda ba farilla ba, Allah zai karɓe da darajar farilla a wani watan da ba wannan ba. Wanda ko ya aikin farilla a cikin watan nan na Ramadan, ladar shi kamar wanda ya yi farilla 70 wanda ba cikin Ramadana ba. Watan azumi na Ramadana ana ce mishi watan haƙuri, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi haƙuri bai da lada sai aljanna. Sannan watan azumi shine wanda ke koya muna muwasati, taimakekeniya tsakanin juna. Kuma shi watan Ramadan wata ne wanda ake ƙara yawa arzikin muminai. Wanda ya ba mai azumi abin buɗe baki, to wannan abin da ya ba shi ya zamo gafara gare shi ga dukkan zunuban shi, sannan zai zamo ‘yanta wuyan shi daga wutar jahannama, sannan kuma Allah zai ba shi lada kamar yawan ta mai azumin nan. Kaga misali, in ka kawo ko da ruwan sha ko kunu ka ba mai azumi 100 suka buɗe baki, ka samu lada azumi 101, sannan ka samu tabbacin gafara, sannan ka samu tabbacin cewa Allah ya ‘yanta ka daga shiga wata jahannama. Suka ce sahabbai da yake an yi wannan hadisi farkon a musulunci ana cikin yanayi, suka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ba ko ba da ke samun abin da zai iya ba wani ya buɗe baki, mu ma da kaka muka buɗe baki. Sai manzo Allah ya ce ai wannan lada ta samun gafarar zunubai, ba zunubi ba, zunubai, cikana magfiratan li dhunubi, ce samun gafarar zunuban nan da na faɗa, da samun yanci daga wuta, da samun lada kamar ta wanda ka ba, ai ina nuhin cewa Allah zai ba da wannan lada ga wanda ya ba mai azumi ɗan dabino guda ko rabin dabino guda, ya zama da shi ya buɗe baki, ya samu wannan lada, ko kuma ya ba shi kurɓi guda na ruwa, ko ya ba shi horau-horau kurɓi guda, daɗa da nono aka surka shi ko da hura ko da kunu. Wannan wata bayan Allah, manzo Allah ya ce mana farkon shi rahama ne, tsakiya ce gafara, ƙarshe ne samun yanci daga wuta. Wato in ka ji irin bayan da Allah ka yantawa a kowane dare, ka rantse da Allah ko da azumi zai ƙare, babu ɗan wuta ko guda sai matabbacin rashin arziki, ko kamar yadda wato ya rasa arziki kamar yadda dutse ya rasa ganye. In dai ba haka rashin arziki mutum yake ba, duk dare wasu sun ci za a yanta bawa 100 da ‘yan wuta ne, duk dare bawa 100 da ‘yan wuta ne. In daren Lailatul Qadr dai Allah ya ce a lissafa tun farko zuwa yanzu a yanta kamar su, a ci gaba da yanta kamar su daga wuta. Idan daren sallah ya zo, Allah sai ce a lissafa waɗanda aka yanta tun farkon azumi zuwa wannan lokaci, a yanta kamar su daga wuta. To in dai ba rashin arziki mutum ya yawa ba, ai insha Allah ya samu shiga. Yasa manzo Allah ya ce duk wanda Ramalana ya zo ya kama har ya ƙare bai samu gafara ba, to fa mata yaushe ya shirya Allah zai mai gafara. Wato kamar manzo Allah na nufin cewa duk wanda Ramalana ya ƙare bai samu gafara ba, ba a yi mai tsammanin samun gafara har abada. Allah ya kiyaye mu. Wanda yake da bawa sai ya sauƙa mishi aiki a cikin wannan wata, albarkat watan Ramadan, Allah ya gafarta mishi kuma Allah ya yanta shi daga wuta. Manzo Allah ya ce muna sallallahu alaihi wasallam, A cikin wannan wata na azumi komi mu iyaka mu, amma akwai abubuwa guda huɗu to mu yi su da yawa da yawa da yawa da yawa. Yace ɗabi'a biyu za ku sa Ubangijinku Allah ya yarda da ku saboda su, ɗabi'a biyu kuma ba ku da wadatuwa daga barinsu, haka nan ku yawaita ɗabi'a guda huɗu. Na farko wanda Allah zai yarda da ku saboda su, yawan faɗin la ilaha illallah da kuma yin istighfari. Ku yawaita zikiri, sannan kuma ku yawaita istighfari. Ɗabi'a biyu da ba ku da wadatuwa daga barin su shine ku ta roƙon Allah aljanna. Wato ita aljanna in ka ce Allah yana roƙon ka bani aljanna, sai ta ce ya rabbi bawanka wani na roƙon ka bashi ni, Allah ka bashi ni, Allah ce na bashi ki. Haka nan ku ta roƙon aljanna, ku ta roƙon aljanna a wannan wata. Sannan ku ta roƙon Allah ya tsare ku daga wutar jahannama. Ita ma in ka ce Allah ka tsare daga wutar jahannama, za ta ce ya rabbi bawanka wani yana roƙon ka tsare shi daga shiga ciki na, Allah ka tsare shi mana, ya ce na tsare shi. Duk wanda ya ba mai azumi ruwa ya sha, musamman kamin kishirwa ta sake shi, Allah zai ba shi ruwan tafkin alkausara ya sha shan da yake bai ƙara kishirwa har abada har ya shige aljanna. Za Allah ya ce aljanna ta yi farin ciki ga bawan da aka yi muwafaƙa ga biyar sunnan fiyayyen talikai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyar sunnan manzo Allah, inda zalikum taqwa, wannan shi ake ce majin tsoron Allah. Wattaqwa khairu zad, taqwa ko tsoron Allah shine fiyayyen guzurin da ya kamata ka riƙa zuwa gamuwa da Allah. Allah ya saukar da aya ana cewa ita ce ƙarshen abin da Allah ya saukar. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ke ce mu bayi ku ji tsoron wata ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah a wannan rana, shine ranar tashi kiyama. To ba koma zuwa ga Allah ba a ran nan za a cika ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata a duniya, kuma ba za a zalunce su ba. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ke ce a wani wuri cewa abin da an mutuwa shine gamuwa da Allah kuma ya maka hisabi. Wannan ƙarshen huɗubar Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu, wanda yake ta ƙunshi murna da zuwan watan Ramadana. Kamar yadda aka saba daga ƙarfe 9 zuwa 10 na kullum da daddare, an saba za a zauna saboda jin tafsiri. Kamar yadda aka saba bayarwa asalin wannan tafsir da ake yi, wato wani mutum ne ya sata a zamanin Sayyidina Umar al-Khattab sarkin musulmi. Sai ya zo aka tabbatar da dukkan sharuɗa, aka ce hukunci ne a yanke mishi hannu, ya ce a je a yanke hannun shi. Sai ya ce a dan me za a yanke mana hannu? Sai da warci ku karanta mishi wasariqu wasariqatu faqadu aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Barawo namiji da barauniyar mace ku yanke musu hannuwa sakamakon abin da suka yi da kuma ɗanɗana musu azaba abin da suka aikata. Allah mabuwaye ne ko mai hikima. Sai ba Allah ne ya fashe da kuka, sai ya ce ba hannuna da za a yanke na kai ba kuka ba, ina kukan na saba ma Allah, wallahi da na san sata haramun ce, wallahi da ban yi ba. Sai da Umar ya ce kai, amma ko na tausaya maka, lalle lalle na tausaya maka, amma tausanka bai hana mudartar da hukuncin Allah, ku je ku yanke mishi hannu. Ba wa Allah kaddara ta riga fata, aka je aka yanke hannun shi. Sai na Umar ya kama cewa a'a, ina tunani to ashe akwai wani wajibi akan mu mahukunta wanda ba mu tsaye da shi ba, shine ashe wajibi ne hukuma ta yi tsaye, kowa ya san alƙur'ani, kowa ya san dokokin shari'a musulunci. Wannan wajibin hukuma ne. Idan ba su sani ba, to ya za a yi zaton su tsaye da hukuncin addinin musulunci? Yana tunani haka irin cikin watan Ramadan, dama al'ada ta ne ya zagaye gari ya ga abin da ke gudana don tsawatawa. Sai ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya suke ana ta tarawihi, nan mutum biyu, nan mutum uku, nan mutum ɗaya, nan mutum biyu, haka dai.
Masallaci in ba kai ba nuri ya yaya ce. Sai ce ka koga ashe da za mu tsaye da jama'a, mu sa mahaddacin Ƙur'ani ƙwararre ya zama ya jagorancin jama'a kullum da daddare yana karanta Alƙur'ani ana ji, mu ce dole kowa ya zo masallaci kayan Ramadana ya ƙare, to kowa ya ji saƙon Allah. To wannan tunani da ya yi sai ku ya dakatar da su, sai ya gabatar da shi wanda yake zai jagoranci sallah wajen mutum biyu ko uku ne ma aka sa, cewa in wannan ya gaji wannan ya yi, tunda ya an fara tarawihin nan sai sallah asuba ka sa a dakata, saboda Qur'anin ake so a sauka ga baki ɗaya cikin wata guda. To da gobe ta yi Sa dukan mun zo da ikhlasi ko mu zauna da ikhlasi, mu samu babban rabo cikin abin da shi Ibrahim yake yaɗa ma al'umma na shirya da kora su ga Allah. Sannan kuma ƙarin nauyi, muna cikin masallaci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata mutum ya sani ya wajaba ga kowa ya kyautata ladabi a cikin masallaci ɗakin Allah. Duk abin da za ka yi wanda zai ɗauki hankalinka ko ɗauki hankalin wani, to baka kiyaye alfarmar masallaci ba, ɗakin Allah. Kuma ya sha'ar Allah fa yana min taqwal qulub. Wajibi ne ko da kana ganin cewa kai malami ne, to ai zaman da ake na tafsirin nan da za ka zo ka zauna komi iliminka, kar ka ɗauki takarda, kar ka ɗauki biro, wannan abu za ka sa'a guda, sa'an nan kuma ba wai falakiya ba, zamaniya, ko da minti ɗaya za ka yi da kyakkyawar niyya, ladaka da Allah ta fi ka tsaya gida ka yi sallar nafila raka'a 1000, ka fito ka ce ka gaida mara lafiya 1000, ka halarci janaza 1000, ka ranka gawa 1000 zuwa kabarinta. Wannan sa'a da za ka yi, to ladaka ga Allah ta fi lada mai yawa. Domin amfanin ka yadda ka zo kuma ka kasa yadda ka natsu da kyakkyawar niyya ka samu ladar da ake bayarwa da albarkar da ake bayarwa. Ka zama kamar mutumin da ya sauko zuwa kasuwa ya riga kowa, amma kuma ni da shi na ɗaure, an ce ya kwance, ya ce fa a mai da shi mahaukaci, shi kasuwa ya zo ci, aka yi aka bai kwance dila ba, har aka gama aka zo kasuwa ya hito bai sai da ko an kici ba. Kaga wanda ma bai zo ba da ya fi shi, musamman in bai zo da wura ba, kaga ya cikin yunwa da bakin ciki. Da haka wanda zai zo masallaci ya niyya kyakkyawa kuma ya zo ya zama kyakkyawa, kar ka ɗauki hankalin wani. In kai ba ka son karuwa, wani na son karuwa, to kuma ga rai da hizguwa zuwa ga abin da yake ba shi ne ba. Allah Ubangiji ya saka mu shugabanninmu da alkhairi. Allah ba mu iko za waɗannan mazaunai, kuma Allah fahimtar da mu abin da za mu karanta da abin da za mu saurara albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya an tuna bara mun tsaya farkon suratul sajada, ba mu shiga cikin ta ba. Haka za mu fara da suratul sajada bana insha Allah. Ita suratul sajada makiyatun, ta sauka Makka, kuma tana da aya 30, amma zamanta makiya ta Makka ɗaya take da sauran surorin Makka. Wato abin da take magana akan shi da mai da hankali gare shi, asalin aƙida ta musulunci. Ya an tuna Makka nan ne ake kafa tushen shi kansu musulunci. To abin da ke sauka a Makka yana so ya tabbatar da ita aƙida ta musulunci, ita ce imani da Allah, da imani da cewa bayan an mutu akwai lahira, da imani da littattafan Allah, da imani da manzannin Allah, maganar tashin kiyama da maganar hisabi. Wannan su ne abubuwan da asalan aƙidar musulunci: imani da Allah, imani da lahira, imani da littattafan Allah, haka da manzanni, tashin kiyama, hisabi. Ita wannan sura as-sajada, abin da take kewayo a kan shi shine maganar cewa a fahimci, a yi imani da cewa bayan an mutu to za a tashi. Al-ba'du ba'da al-fana. Allah ya halicce mu da ba mu babu, kamar yadda yake an sha faɗin cewa Allah shi kaɗai ka samar da abu daga babu, amma in ba Allah ba sai dai daga wani abu a samar da wani abu. Allah ya samar da mu daga babu, kuma za mu koma babu, kuma zai koma ta da mu daga babu saboda hisabi, a shiga aljanna ga masu imani, a shiga wata ga marasa imani. To shi tashin kiyama, cewa bayan an mutu za a tashi, mushrikai sun kai sun koma cikin jidali cewa ƙarya ne, ba a haka ba, har yau waje ya dawo, da ana dawowa da an dawo. Sannan kuma wannan ya kai su zuwa ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya na tabbatar da hujjoji na cewa lalle babu shakka bayan an mutu za a tashi, kuma za a yi hisabi, kuma akwai wuta akwai aljanna.
Wannan sura, suratul Sajada, ta fara da tunkuɗe kokwanto daga shi kanshi Alƙur'ani tukun. Da yan baka yadda ko Ƙur'ani ba ma gaskiya ne daga Allah ne, ba za ka yadda da abin da ya cikin shi ba. Ta tunkuɗe duk shakkar da ake yi na kokwanto daga Alƙur'ani mai girma, wanda yake Alƙur'ani shi ne babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Allah ya kare shi kokwanto ko ƙarya ko wani abu na son zuciya. Allah ya kare lafin ba da min bayna dai wala min khalfihi ma hakimin amin. Allah ya kare Alƙur'ani daga kowace irin barkata da kowace irin barna. Amma tare da bayyana ijazin Qur'ani, kamar misali an ce su yi Qur'ani, sun ce manzo Allah ya Allah su ta fara gidan sauƙi, ba larabe ne ku larabawa ne, kun ce ya yi Qur'ani ku ba ku yi naku, sun ka kasa, ai dan mu ga dama ba, to shi ke nan ku yi 10, sun ka kasa, aka ce bai ku kawo ko sura guda, sun ka kasa, ko ba su ga dama ba. Amma kuma an je fagen fama, an yi shekaru aƙalla kaga shekara nawa ana fama da yaƙi, a karkashe su, a kawo matan da 'ya'yansu, dukiyoyinsu, amma wai ba su ga dama ba. To duk da wannan, wanda yake mai arziki zai je aya guda amma ya faɗi ya sujada, wani kuma ya musulunta kenan. Duk da haka nan suna cewa Qur'ani ba gaskiya ba ne, ko don su sa wahami ga wasu marasa arziki. Sannan kuma in aka nemi irin ayoyin Qur'ani, irin haskensu da ɗaukakarsu da bayaninsu, Qur'ani shi ya kai komi balaga da hikima mai magana, da ya shigo da aya kana gane wannan ba magana mutum bace, ayar Qur'ani ce. Da kuma ɗaukaka hukunce-hukuncen shi. Duk da haka kafirai da gangan suka dinga tuhumar cawar manzon Allah dai har yau jiya shi ya ƙagi Alƙur'ani, ba daga Allah yake ba. To shi ne aka zo da wannan surori da kuma irin ayoyin da ke cikin wannan surar Sajada, tana bayanin ƙaryar su kafirai na cewa ba su yarda ba Qur'a'a, da hujjar su za a kawo musu hujja cewa sun duk san Qur'ani gaskiya ne, ille dai rashin arziki ne kawai sa suke jayayya da shi. To kaga a jawo hujja daga maganganunsu da aikinsu ya fi a kafa hujja da maganganun wasu. Haka nan kuma wannan sura as-Sajada ta yi magana akan dalilan ƙudura, cikakken iko na Allah da kuma kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayanin ƙudura ta Allah, cikakken iko da kaɗaituwar Allah, sai Allah ya biyo ta wajen asaru ƙudratin lahi fil kainatul ulwiya sufliya, ayoyin Allah wasu suka bayyana a sammai da ƙasai wanda kowa ya san da su, kuma da gani an san ikon Allah ne kawai. Sai Allah ya biyo ta nan ya kawo makafirai hujjojin cewa Allah na cikakken iko, kuma Allah shi kadai kuma da abokin tarayya. Wato sai ya dawo abu cikin halittar sabai ko kasai, sai ya ce ku lura da kaza, anya kaza ba kaza ba ne, anya kaza ba kaza ne, ba kaza ba ne, har su da kansu shiru su gane ba su da hujja. Sannan Alƙur'ani cikin wannan sura as-Sajda ya yi bayanin shubhar da mushrikai ke kawowa ta rashin hankali, cewa wai su ga ganin su ba gaskiya ba ne cewa za a tashi kiyama, ba gaskiya ba ne, ko mutu shi kenan. Shi ne ba wasu ka cewa don rashin hankali daga duniya sai Kaduna, wai ba a tashin kiyama ba ta kafirai, amma musulmi ba suna yin ta, ba su gane ma ƙin cewa kafirci ba ne. To sai Allah ya kawo hujjoji nasu wanda yake da ji ba su da ikon cewa a'a, cewa su kan su san ana tashin kiyama, kawai dai girman kai ne da tsaurin kai. Kamar da wani malami sai da kullum yake cewa inda ba su san ana tashin kiyama ba a koyi da bi an na jidali, abinda babu shi ai ba ka wahala kan son kore shi na babu shi. To amma tsananin son su kore tashin kiyama shi ya gwada cewa ƙarya suke, sun sa ko tashin kiyama, lalle dai ko rashin arziki ne ya sa abu bai tabbata ba a cikin zukatansu. Wannan sura Sajada ta cika bayaninta da kawo bayanin ranar hisabi, shine ranar tashin kiyama wanda za a zo a yi hisabi. Ya kai hisabi, sannan karkasa mutane kashi biyu, Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sannan banda ranar hisabi, ta yi magana abin da Allah ya tattala ma mu'mine masu tsoron Allah na ni'imomi madawwama a cikin aljannar dawama. Sannan kuma ta yi bayanin abin da Allah ya tattala ma mujrimai na azaba wanda yake sun shiga cikin gidan jahannama kuma har abada kenan. An ce mu wannan sura surar sujada saboda Allah ya ambaci sifofin mu'minai managarta bayan Allah a cikinta, wanda Allah ya ce da sun ji alƙur'ani mai girma sai a sun faɗi sun ma Allah sujada, su kama tsarkake Allah, suna masu godiya ga ubangijin su, ba magana girman kai gare su. A taƙaice dai waɗannan su ne abubuwan da za mu ji a cikin wannan sura ta sajada insha Allah. Allah ya taimake mu, taimake shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. ألف لام ميم. Shehu ya ce alif ana cewa ilamun sanarwa ce. Lam shi kuma luzum dawwama ce ga abin da duk cikin Qur'ani. Mim ana ce mishi mulk, cikakken mulki ga Allah subhanahu wataala. To wannan ya cikin ruhul bayani. Shehu ya ce ko kuma ka ce Allahu a'lam bi muradi. Allah shi ya san abin da yake nufi da abin da yake nufi ga wannan cewa alif lam mim. Ya daga ijaz na Qur'ani, kai balarabe kana ta kamar fasaha da balaga. Za ka zo ka ce maka alif ba gane ba ka ce lam, ba gane ba ka ce maka mim, alif lam mim. To me kenan a ta yi mana bayani kai ba ka ce Qur'ani ni dai shi ba, ga mana menene alif lam mim. Ce to Allah da shi yasa abin da ke nufi da shi. Tanzilul kitabi, saukar da littafi shine alqur'ani, la raiba fihi, ba kokonto ciki cewa min rabbil alamin, daga ubangijin talibai yake. Shine wannan qur'ani, babu shakka cewa abin saukarwa ne daga Allah ubangijin talibai. Am yaquluna iftari bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atihum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Am yaquluna bal bal suna cewa dai iftarahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah shine kirkira alqur'ani ba daga Allah ke ba. La, Allah ce ba haka ba ne, bal bari dai huwa qur'ani alhaq, gaskiya ne matabbaci, min rabbika, daga ubangijin da yake. An saukan ma da shi mutum zai qauma dan kawa mutane gargaɗi da ma a ta min ladina min qablika, mutanen da wani mai gargaɗi kafin ka bai zo musu ba, to kai an sauka maka da alkur'ani saukawa ta gaskiya dan kai musu gargaɗi, la'allahu ko cewa su ya hata duna bi in zalika, za su shiru da gargaɗin da za ka yi musu. الله خلق السماوات والأرض ما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. الله الله الذي خلق السماوات والأرض shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, shine ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ya yi su duka duka fi sittati ayyamin, a kwatan kwacin kwana 6 irin da lissafin duniya. Awwalu ha, farkon kwanukan nan, al'ahadu, ranar Lahadi, wa akhiru ha, ƙarshen ta, aljumu'a, ranar juma'a. Shehu ya ce radiyallahu anhu, hadihi suratu sajada, wannan sura da muka fara karatu ita ce suratu sajada, surar sujada, allati kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha fi kulli layla, sura da ya zama kowane dare manzo Allah bai bacci sai ya karanta wannan sura daga farko zuwa ƙarshe, kowane dare, kowane dare. Kana la yanamu lailatan, ya zama bai bacci ko da dare ɗaya. Ya karanta wannan sura da wa sura Yasin, sura Yasin, sura Waqi'a, idza waqa, suratul Malik, Fara, suratul Muzammil, ya Muzammil, suratul Layl.
Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin. Bayan Allah ya gama halitta su sun masawa alal arshi, sannan sai daidaita kan al'arshi. Menene al'arshi inda Allah ya ce ya daidaita akan shi? Wa huwa fil lugati sarirul mulki. Abinda a al'arshi ga luga shine gado na mulki. To Allah ya daidaita akan shi istiwa an yaliqu bihi, daidaituwar da ta dace da Allah. Ma malika cewa al'arshi dai an san shi, istiwa'i an san shi, kaifiya an jahilce ta, tambaya kuma wanda yake wuce gona da iri ne bid'a ne, ya ce ku fitan man da wannan dan bid'a. Wai tambaya ta yake a mai bayani ƙaƙa Allah ya daidaita akan al'arshi. Shi ka so a faɗa mai. Yace to shi dai al'arshi an san shi, kuma daidaituwa an santa, amma yadda Allah ya daidaita al'arshi ba a sani ba, kuma tambaya da biyar diddiƙin sai an gane bid'a ne, wannan ɗan bid'a ne ku koran man shi masallaci na. Irin su almushtabihat kawai imani ake da su. Ma lakum ya kuffaru makkata min dunihi min waliyyin wala shafi'in. Ku kafiran Makka da wanda ba irin ku ba, da wanda irin ku wanda ba ku ba, ba ku da wani mataimaki, ba ku da mai tunkuɗe muku azaba Allah daga cikin masoyanku wanda ba Allah ba. Afala tatadhakkaruna hadha fatuminun, ba za ku tuna ku san haka ba, ku yi imani da Allah tunda ba ku da mai kare ku sai Allah. Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi. ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Allah subhanahu wa ta'ala yudabbiru al'amra, yana shirya al'amari na halitta ga baki ɗaya, minas sama'i daga sama ila al'ardi zuwa ƙasa, muddatar duniya, muddar zaman duniya, wa muddatar duniya, muddar duniya ko sab'atu ayyamin kwana bakwai ne. Kaga in kace Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, me za ka koma cewa Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba, kai kuma za ka dawo kwana dai bakwai ɗin su ne ko da yaushe. Sai dai kwana guda na wajen Allah ya yi tsawon shekara 1000. Kama mu dai namu na duniyar nan tamu kwana bakwai ne, ai sab'atu alafi sana al mashhur shine kowane kwana guda 1000, kaga dubu su bakwai, 7,000 kenan akan zance mafi bayyana. Baina Adam wa Nuh alfu sana, tsakanin Adamu da Nuh sai da aka shekara 1000. Wa baina Nuh wa Ibrahim alfu sana, tsakanin Nuh da Ibrahim shi ma shekara 1000. Wa baina Ibrahim wa Musa alfa sana, tsakanin Annabi Ibrahim da Musa shekara 2000. Wa baina Musa wa Isa alfu sana, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa sai da aka shekara 1000. Wa baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama 650 sana, tsakanin Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda aka samu shekara 650. Bisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi akhir al-alf as-sabi'a, an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen dubu ta bakwai ɗin nan. Wa huwa min hijratihi ila yawmina hadha 1883 sana. A shekarar da Shehu ya wannan tafsiri 1962 ko kuma 1383. Kaga ƙara za ka samu wajen shekara 64 da ke gani abin da ke tsakanin yanzu za ka ƙara. To su ne na hijiran manzon Allah zuwa yanzu sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da cewa a duniya sabatu alaf, duniya shekara 7,000 ce. Wa hazi sabatu alaf, wannan shekara 7,000 in kun bi lissahin da aka yi, ka annaha in qadat, kaman ma ka ce ta ƙare, me ya rage? Tashin kiyama kawai. Ah, ga an ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, tun zuwan manzon Allah shi gane yake alayhi salamu duniyar ma ta ƙare, ko lokacin shi ana iya busa kawai tashi kiyama. Tunna haka ne, la ya'lamu muntaha dunya illa Allah, ba wanda ya san iyakan makwarar duniya in ba Allah ba. Walakin az-ziyada ba'da 7000 ma yazunnunaha kasiratan, sai dai abinda za a samu ƙari daga shekara 7,000 to ba tsammanin yana da yawa. Ala anna qiyamah sa'ati lahu amaratun, tare da lahu amaratin, tare da cewa shi tashin kiyama shina da alamomi wanda za a lura da su a gane cewa tashin kiyama ya zo, amma ba a san kuma sanda zai abku ba. Zakara har rasulu sallallahu alaihi wasallam, mazala ya ambaci alamomin tashin kiyama. Yace la taqumu sa'ata tarau dukhanan, ya ce duniya a kiyama ba za ta tsaya ba sai kun ga hayaki wanda zai taso mutane ya kai zuwa ga mahshar. Wa zalika dukhan zahar, to hayakin da ake magana hayaki ya bayyana, kaga an samu wannan alama ta bayyana. Yace kuma wa yakhruju Dajjal, Dajjal zai hito, shi ma alama ƙarshen duniya ne ya zo. Sannan annabi Isa zai sauka, sannan kuma za a samu al-khusuf gabacin duniya da kuma yammacin duniya da kuma cikin jaziratul arab. Suna daga alamar tashin kiyama khurujud dabbati allati tukallimu nasa, fitowa wata dabba da ke magana da mutane, kuma a bambanta ko ta bambanta ɗan wuta da ɗan aljanna. Daga cikin alamun nan akwai cewa ta tulu'u shamsu min maghribiha, rana za ta bullo daga inda take faɗuwa. Sannan kuma wa yughlaqu babu tauba, kuma za a kulle ƙofar tuba. Wannan suna daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama. Fi ba'd al-ahadith anna shuruq ash-shams bil maghrib tabqa ad-dunya ba'dahu 120 sana. A wasu hadisai manzo Allah ya bayanin cewa bullowar rana daga inda taka faɗuwa, to bayan shi duniya za ta wanzu shekara 120 kawai, bayan shi sai tashi kiyama. Wa qad ikhtalafu fi sadr al-awwal, jama'a farko sun yi saɓani, hal ummatu Muhammadin yablughuna al-alfa am la yablughuna al-alfa, cewa al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shin za su kai cika shekarar nan 1000 ko ba za su kai ba. Hatta allafa Suyudi, har Imamu Suyuti ya yi littafi, wa huwa fil qarni tasi, ya rayu ne a ƙarni na tara, an allafa kitaban, ya yi littafi sammahu, ya mai suna alkashfu fi mujawazatul ummatil alf, ya yi bayani cikin cewa al'umma annabi za ta wuce shekara 1000. Jalaba fi hadha kitab ahadisa, ya jawo hadisai a wannan littafi tadullu ala anna al-ummata, kan cewa al'umma annabi alaihi salam ta tajawazu hadha al za ta wuce wannan dubun nan ta dubu ta bakwai ɗin nan. Wa qad jawazat al-alf al-an, na'am, yanzu kuma al'umma ta riga ta ƙetare shekarar nan 1000. Wa zadat, ga lokacin Shehu ke magana ce ta ƙara takriban kusa, za mu ce kusan arba'a mi'ati sanatin, shekara 400. Yan ka ƙara wanda aka samu daga wannan littafi 1962, za ka samu cewa duniya ta ƙaru bisa ga wanda ake lissahi da farko. Ya ce to koma dai menene, labudda min tazawwud, dolen dole kai mai hankali ka riƙi guzurin zuwa lahira, la'alla al'amra qaruba, ƙila tashi kiyama lamarin nan yayo kusa, tunda ba faɗa maka za a yi ba, ba kuma za a tsaya ka shirya ba, tunda dai ana gat, ya kamata a same ka a shirye. Yudabbirul amra, kamar da Allah ya ce, Allah shi ke shirya al'amari daga sama zuwa ƙasa, muddatar duniya, muddar duniya, kuma duniya duka duka kwana 7 ce ke maimaituwa. Yawma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udu, summa ya'ruju ilaihi, sannan a hau zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine a taru wurin taron mahashar, fi yawmin, a ranar da take kada miqdaruhu, gwargwadon wannan yinin guda, Alfa sanatin, yayi tsawon shekara 1000, mimma ta'uddun, daga abin da kuke lissawa naku lissahi. Allah ya ce inna yawma inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'uddun, yini guda wurin Ubangijinka haka yake kamar shekara 1000 daga abin da kuke lissawa. A suratul Mi'raj kuma ya ce 50,000 sana, yinin nan guda yayi tsawon shekara 50,000. Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar tashin kiyama, shine za a ga yayi tsawon shekara 50,000. Min shiddati ahwalihi, saboda tsananin tsorace-tsoracen ranar tashin kiyama. Amma bin nisbati lil kafir, dangane ga kafiri, shi kafiri shine saboda bala'i da wahala zai ga cewa kamar an shekara 50,000 a wannan mahshar. Wa amal mu'min, amma shi mu'mini, fa yakunu akhaffa alai min salatin maktubatin yusalliha fi dunya, sai ya ga wannan tsayuwa kamar ta hi sauƙi bisa ga tsayuwar sallar da yake a farilla. Malamin nasara ka cewa in sallah ta wuce minti 5 to wani abu ya shiga. To kaga tsayuwar sallah minti 5 an gama sallah, haka za ka kamar har an gama hisabi an shiga aljanna insha Allah. Yawmal qiyamati laysa kama yu'lafu min al-ayyam, shi kwano shi yinin tashi kiyama ba kamar abun da an ka saba da shi ba ne na kwanuka. Hadhihi al-ayyam allati na'rifuha mukhalifatun li ayyamil akhirah, kwanukan da mun ka saba nan duniya masu sabawa daga kwanukan lahira. Allah ya ce inna yawman inda rabbik ka alf sanatin, ka alf sana, yini guda wurin ubangijin ka haka kamar shekara 1000. Amma yawmul qiyama, amma shi ku ranar qiyama, fa 50,000 sana, tsawon shi tsawon shekara 50,000. Yashtagilu fiha bi hisabi hadha al-khalq, Allah zai shagaltu a wannan yini da hisabin halitta, ko kuma yushtagalu, ana shagaltuwa da wannan hisabi na halitta. La yafruguna min al-yawm, ba su gama wannan yinin illa ba da 50,000 sana, sai an shekara 50,000 ba a kai ƙarshen wannan yini ba. Wala yafrugu al-yawm minhum illa ba da 50,000 sana, shi yinin ba zai ƙare ba sai an shekara 50,000, duk yini guda ne. Bai da annan nasa, sai dai mutane yanzu kaga irin shi ne waɗannan mulhiduna ka samu sai su sa maka shakka cikin Qur'ani, na an ce kwana kaza, na an ce shekara kaza, na an ce shekara 1000 kaza, na an ce kaza. Shine Shehu zai maka bayanin cewa eh, akwai abin da ake nufi. Yace bai da illa dai annan nasu, su mutane mutafawituna, masu sassaɓawa ne, wasu sun yi wasu daɗewa a wurin. Minhum man yunajja min hadha al-mawqif, samma daga cikin mutane akwai wanda za a tserar da su daga wannan mawqifi, ba su ma tsayawa wurin mahshar, ba su ma sa ana wannan wahala ba sai an gama. Kuma ko da za a gama ga aljanna ta zo wurin mahshar, sai Allah ya ce ku tashi ku shiga, sai su tashi su shiga, sai aljanna ta tashi ta koma wurin zamanta na dindindin. Da haka su ba su ko ganin siraɗi balle su sha wahala hawa siraɗi. Allah ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da wasu bayi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na da wasu bayi, laysu bi anbiya, ba annabawa ba ne, wala shuhada, ba shahidai ba ne, ya gabi dhumul anbiya wa shuhada. Amma ran tashin kiyama annabawa da shahidai suna gurin zama su limakanatihim min Allah Tabaraka wa ta'ala, dan darajar su da kusancin su ga Allah a ran tashin kiyama. Yafza'un nas wala yafza'un, mutane duk za su hirgita amma su ba su hirgita. Wa yakhafu nas wala yakhafun, mutane za su cika da tsoro amma su ba su tsoro. Makanununa ta tazilli arshi, an lulluɓe su an kiyaye su ƙalƙashin inuwa al'arshi. Yawma la zilla illa zillu, ran da ba inuwa sai ta Allah. Shine wanda ya ce masu son juna saboda Allah, masu zama saboda Allah, masu kaza saboda Allah, ba dangantaka zumunci ko ta kasuwanci ko na abu. Yumar bai da khadihim aljanna, su za a yi horo a shigar da su aljanna. Shehu ya ce ja'alana Allah wa iyyakum minhum, mu da ku Allah sa muna cikin su. Wa minhum qaumun, cikin jama'a ko wanda yake yuhasabuna, za a musu hisabi yasiran dan kadan mai sauƙi, sun mai yudlaquna aljanna, sannan sai a wuce da su zuwa aljanna. Wa minhum Daga cikin su akwai man yumaru bi dakhal janna fi awwal wahala bidun hisab, akwai waɗanda za a yi horo a shigar da su aljanna tun harko ba da an masu hisabi ba. Wa minhum man yumaru bihi lan nar, daga cikin su akwai wanda za a yi horo a kai shi wuta fi awwali wahala, tun karon farko, biduni su'alin, ba da ma an tambaye su ba. Wa minhum man yastabiru, daga cikin su akwai wanda za a bari taɓa kiɗi taɓa karatu kenan, za a ba su nan tsaye ana musu hisabi yawman, kamar tsawon yini guda, ka ayyamina, kamar kwanukanmu na duniya. Wa minhum, daga cikin su akwai man yastabiru, wanda zai ga ya zarce wurin nan, ila sanatin min sinina, har zuwa tsawon shekara daga shekaru irin namu. Wa akhiruhum, wani kuma daga cikin su na ƙarshe, man yamkusu, wanda zai zauna fil mawqif, a wannan matsayin ane mai bincike da biyar diddiki, 50,000 na shekara 50,000. Allah ya kiyaye mu. Zalikal khaliqu, wannan mai wannan halitta Allah, almudabbiru, mai shirya lamarin halitta, alimul gaibi, shine masanin gaibi, abin da ya faku, wa shahada, da abin da ya halartu. Ma gaba anil khalqi, abin da ya faku gabarin halitta Allah ya san shi, wa ma hadara, da abin da yake halarci Allah ya san shi. Al-azizu, mabuwayi, arrahim, mai rahama da ma'abuta biyayya gare shi. Alhamdulillah.
Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya mu waɗanda ake kanta a cikin sa. Sannan albarkar manzo Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.